Da zuriyanku, da wanda suka san ku, da wanda kuka san su, duka muna roƙon Allah, Allah ya shigar da mu aljannan Firdausi. Kuma Allah ya ba mu rahamansa da yake bayarwa. Kuma muna roƙon Ubangiji, dukkan waɗanda ba su da lafiya a cikin duniya, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Idan mutum bai da lafiya, ba kyautan da za ka mishi mai kyau shine wato ka ce Allah ya ba shi lafiya. Domin ko ka ba shi kuɗi, wato ga kuɗin yana kallo, in ba lafiya ba zai ji ni'iman kuɗin ba. Kuɗi ana jin ni'imansa, ana jin daɗin kuɗi ne lokacin da mutum yake da lafiya. Ana saka kaya lokacin da mutum yake da lafiya. Ana saka takalmi lokacin da mutum yake da lafiya. Idan ba lafiya, kafan kama ba takalmi, ɗaga shi ma aiki ne, balle a ce ka saka. Kuma ku tambaye marasa lafiya, idan kuka zo kuka tambaye su ba su da lafiya, abinda za su gaya muku shine buƙatar su lafiya. Idan ba ku gane wannan ba, akwai hadisi wanda Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
mai kora da kuturu da makaho, ba kun san hadisin ba? To wannan hadisin ai da mala'ika ya zo ya tambaye shi, "Me kake so?" Mai kora ya ce, "Ba abin da nake buƙata, in warke." "Ba abin da kake buƙata?" Ya ce, "Eh, abin da nake buƙata in warke." "In ka warke fa?" "To dan samu dan dabba na dan dabbobi dan samu nima a ce na dan shigo gari." Aka zo aka samu kuturu. "Kaifa?" Ya ce, "Nima wannan wato matsalan hawayen da yake fita na ruwan da yake fita a jikina na kuturta ya zama wato baya fita." "Me kake so?" Ya ce, "A dan bani dan arziki ko na dan dabbobi kaɗan." Aka ja ka samu makaho. "Makaho, me kake buƙata?" Ya ce, "Ni ma in gani, ko hannuna, tafin hannuna, a ce na idona ya buɗe, a ce tafin hannuna nan na gani gani, ce na gani ɗin nan." Wato ɗan adam fa baya gane ni'iman da aka yi masa.
Wa in ta'uddu ni'matallahi.
Allah ya ce in za ku irga ni'iman da muka muku ɗaya bayan ɗaya,
La tuhsuha.
Allah ya ce ba za ku iya irgawa ba.
Innal insana lazalumun kaffar.
Allah ya ce ɗan adam mai yawan zaluntan kanshi ne da butulci da butulcewa ni'ima. Wato yana nisan, wato mantawa yake, sai ya butulce ma Allah, ya ga kaman Allah bai mishi komai ba. To ɗan adam, kada ku yi haka nan. Aure ni'ima ne, ‘ya'ya ni'ima ne in sun samu tarbiyya. Duka wannan yana buƙatar bayani. To ni dai ba bayanin ba ne, ni na ɗauko bayanin nan akan cewa fa idan mutum bai da lafiya, buƙatarsa ya samu lafiya. Shine kawai dalilin wannan kewaye-kewayen waɗannan tarihin hadda wannan hadisin da na ɗauko labarin. Ba sai na ƙarasa ba tunda kun san hadisin.